Na wuta wanda yake dashi da shi aka yi aljani, mu kuma da ƙasa aka yi. To ka samu wani mai littafin da zai bayani bayan wannan wanda ya yi kama da wannan ma. Har ma ka kira mu ɗan Ƙur'ani, ai mu muna maka godiyan Allah. Ka ce mana Kala Ƙato ba ka ji ɗan mai shan galiyon na Sani, Sani ɗan Sani mai shan galiyon wanda uwa shi galiyon take sha, Sani Yahaya shugaban ƴan iskar Jos, Sani Yahaya uwarka galiyon take sha. Na ji ka ce ɗan gungu Mai Tatsine ne, to yau zan baka ansa. Uwarka Sani Yahaya ƴar galiyon ce, kowa ya sani a Jingir. Duk yaron Jingir da ya girma san uwarka ba ta da ake sai da galiyon. Ubanka kuma da ya zo daga Kano mai tsumbure boka ne. Boka ne Sani Yahaya Jingir. Na ji ka ce mu ɗan gungu ya ce Qur'ani kadai, mu Mai Tatsine ne. Mun karɓi Mai Tatsine 100%. Kai kuma uwarka da kai tsinannu ne. Uwarka ya sai da galiyan, ubanka boka ne. Duk ɗan Jingir da bai san haka ba to ba ɗan Jingir ba ne. Sani, bismillah, bismillah, a tona. Kuma na faɗa maka cewa kai ba mai wa'azi ba ne. A wa'azin Izala ka faɗa min inda ka je wa'azi guda ɗaya. Ka zo min da wannan wa'azin. Kai na mata ne na gida. Hatsari ne kawai aka baka shugaban Izala. Sani Yahaya Jingir, I talk to you. Natakallam bik. Anta garibun kalbun min al-kilab. La ta'rifu shay. Hina ma nujahid. Ana khalaqa al-janna. Allah ya halicci aljanu min marijin, daga harshen wuta, min nari, na wuta kenan.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fa bi ayyi ala'i, da wani ni'imomin Ubangijinku ne ya ku mutane da aljanu, tukazzibani, kuke ƙaryatawa?
رب المشرقين ورب المغربين.
Allah ne da ya Alƙur'ani, bayan Qur'ani babu wani littafi, duk littafin hadisi daga Muwatta Buhari sai da iska ke amfani da su. Ya ce Rabbul mashariqaini shine ubangijin mahuda guda biyu. Rabbul mashariqaini shine ubangijin mabuda guda biyu. Wa rabbul magharibaini shine ubangijin maboya guda biyu. Ya haka? A'a. Rabbul mashariqaini shine ubangijin mahuda guda biyu. Wa rabbul magharibaini shine kuma ubangijin maboya guda biyu. Ya haka? Eh mana. Sai malamai suka ce idan rana ya fito da hunturu sai ya dan haka. Idan ya faru da zuwa ne sai ya dan haka. Allah ji kan Jana Hamza Abdullahi. Da na je gaban shugaban ƙasa baban gida, ka san shi malami ne shi Hamza Abdullahi. Sai kawo wannan aya. Don an ce in rana ta fito sai ta yi haka, tauraro ta fito, na ce ƙarya ne. Mashariƙai da wata da rana da wata su ne masu haske, ta gabas suke fitowa. Magaribai da ranan da wata ta yamma suke faɗowa. Shi kenan ya ƙare. Maganar mutuwa ya ce za a yi tsiya da kai. Ya ce amma a tafsiri ba haka. Na ce na ranar tafsiri za wa ni rabbul mashariqaini. Rana ta gabas, wata ma ta gabas, ba su ne masu haske guda biyu ba? To ai nan suke guduwa, to shi ne ubangijinsu. Wa rabbul magharibaini, maɓoya guda biyu, waye ubangijin wannan? To magana da tafsiri ya ce ka je ko yanzu ka gani da Jalalaini da Jalanjala duk sun faɗa. Jalanjala. Ai shi yasa muke cewa ra'ayin ilimi idan mutum ya taɓa ka, ka ci ubansa. To shine. Shine da, amma ka tsaya kawai. Ai shi dan gunga ya ce shine da Izala, to ta ai shi Mai Tatsine ne, tun da bai da Buhari da Muslim. Sai ka ce ubansa ne rubuta Buhari. Buharin banza, Buharin wofi.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
To wani ayoyi ni'imomin Ubangijinku ne ya ku mutane da aljanu kuke ƙaryatawa?
مرج البحرين يلتقيان.
مرج الرحمن البحرين يلتقيان. مرج الله البحرين يلتقيان. Kan Qur'ani. Marajal bahrain. Allah shi ya shuɗanya tekun guda biyu. In ka ji za ka ga ɗayan kaman ƙasa, ɗayan kuma ka ganta bulu ga iyaka. In ka ɗibi ruwan nan kasa a nan, ɗaya ba zai zauna ba. Na ce maka ai ana yaƙin Ojukwu. Kakan Ibrahim ne ya ɗauke ni tun daga Ibi, jirgin ruwa ake bi ba bin moto, moto sai sojoji. Muna zuwa gada Mukundi aka sauke mu, kakansa irin nan, babana ya rawani, da ganci ranka da soja sa. Sai na ji shi a sama da wani malamin tsubbu kaman kakan Falado. Ana cewa, Yanzu mun yi kusan shigan Kwara, da Kwara da Benue ba su haɗuwa. Na ce kaji ƙarya. A raina ina ƙasar na sha, sai na ɗebi ruwa ƙato a bokiti sai na aji, yana ci gaba da yashe jirgi. Ana yaƙin da ya fara 60 da wani abu. Muna zuwa sai aka ce ga Lakwaja, aka ce ga ruwan Kwara, wallahi a rabe su. Sai na ɗebi na Kwara na bari ana ta tafiya, sai da aka nisa sai na zuba shi a cikin wannan bokitin. Wallahi da gudu hannuna na rawa na zubar da shi. Ana zuba shi a bokitin da sai suka rabe. Wallahi zuba rabe da suka a bokitin nan. Aba maza na zubar, na shiru, na shiru. Aka ne tun na yaro ma ba wai haka kawai aka yi, na shiru. Da aka zo Qur'ani ana fasara wannan guri da ke fasara muna ji da su mai shinkafa. Na ce na riga ka sani fa, wannan fa na san shi tabbas, ni na gani da ido na ne, practical ne. Kana hada su ko a kofi ne sai sun rabu. Ka ce ba Allah yanzu mai wannan tsari da aiki yayi Qur'ani, wani matsiyaci mai fitsarin tsaye maka littafi ka ɗauka. Don su Buhari na da Musulmi duk masu fitsarin tsaye ne. Je ka ɗauki littafin sa ka ce kuma babban laifi ka ce annabi ne ya ce, ka ce annabi Muhammadu, annabi Muhammadu ya faɗa. To me yasa ba a sallah da shi? Domin annabi ya faɗa abu mai tsarki ne. Kuma a Qur'ani nan muna izala fa muka yi ta amfani da wannan aya, muka ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawili, da annabi zai kago wata magana Allah bai faɗa ba, Allah zai kama shi. Muna zagin Jawahirin Ma'ani. Ashe marajal baharai, Allah shi ya shuɗanya tekun guda biyu, yaltaqi.